Jima kenan auta na auta na ana jin music ne? Kai, ga su nan kodin Larabawa farare. To ɗan kashe abu, ina son yi magana da ke ne ɗan kashe. Dama maganan wanke-wanke ne da wanki. Ga wanki nan an tara tun na shekaran jiya, ga wanke-wanke nan kuma ba a yi.
Ni Umma, to kin ga nayi kalan wanke-wanke da wanki da shara ne, gaskiya ni wallahi a'a. Dama can yaya Ahmad yake yi kuma kin kore shi.
A yaya Ahmad din ne zai yi wanke-wanke da wanki?
To Saba ba.
Shi ne zai yi? A'a. Shi ne ke yin wanke-wanke da wanki?
Ba shi bane yake yi kuma kin kore shi. Shi yasa nake miki wallahi ki ƙyale shi, kar ki kore shi, kika tashi kika kore shi.
Dace akan hanyar ba a yinsa sai an
Kuma kayana yayi datti, don haka a nemo mai wankewa.
Hanyar Alubaiti ce ka biyo ita kwabinta sai an jure.
Gaskiya ni ba zan iya wahalar wanke-wanke da wanki ba.
Inna lillahi
Imam Hussein domin bin Allah
na shiga uku.
Ina zan ga yaron
kaga kansa shi a kasa.
Tun da ke kika kore shi.
Kaga ko Imam Musa Kazim ya yi shekaru ne ɗaure. Ƙarshe guba suka ba shi ci a kurkuku kwanansa ya ƙare. Ɗan uwa ka bi sannu sannu, rayuwar duniya akwai ban tsoro. Ita dai budurwar wawa ce, mai binta shi zai kwaro. Kar samar ta karkata ɗibe ka ta kai ka bin sahunan sagiru. Wanda du ya bar daɗin duniya ya bi rabu shi zai gyaru. Gata idan yau kana da shi, gobe za ka iya rasa
Ahmad.
abokin da zai saka.
Ya magana contract ɗin ne?
A contract ɗin bai fito ba ne ba. Dama ina so in kira ka kuma in gaya ma, kuma ban san ba sai kuma ga ka zo. Ga bayanin Ahmad.
Ni yana nan gidana.
Ina so da Allah zai dawo gidana.
Sai dai ka yawo su, ina jin daɗin zama da Ahmad.
Ai saboda abin da ya sa sakataren kamfani na ne zai yi tafiya, ina so zai je yi course. To kuma ina so ya zo ya maye gurbin wurin.
To in dai wannan ne ba damuwa, idan na koma gida za mu yi shawara da shi. Ko me kenan za mu yi magana a waya. Ni waya dai kaji dai duk abin da ke faruwa. Insha Allah.
Jure kai haƙuri ka dake ka ƙara biyayya. Dace akan hanyar Allah ba a yin
Shi abin da ya faru ke
Imam Hussein
Ya harkoki, ya ƙoƙari. Sannan Malam Ibrahim, ya barka da ƙoƙari. Sannan kaji, mun gode, mun gode.
Kaga ko Imam Musa Kazim ya yi shekaru.
Sallallahu.
Ƙarshe guba suka ba shi ci a kurkuku kwanansa ya
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Uwa ka bi sannu sannu, rayuwar duniya akwai ban tsoro.
Tsayuwan ku nan bai mun ba wallahi.
Ita dai budurwar wawa ce, mai binta shi zai Kar samar ta karkata ɗibe ka ta kai ka bin sahunan sagiru. Wanda du ya bar daɗin duniya ya bi rabu shi zai gyaru. Gata idan yau kana da shi, gobe za ka iya rasa shi. Abokin da zan saka a hanyar banza ka dinga.
Wai zaman makoki suke yi. Wai
Ka nemi wanda ke son addini.
Har da wani ɗa namiji da zai Wallahi da sai na aika su sun wanda suke zama.
Abokan Da duk mutum ya yi
Wallahi da sai na aika su. Duk wanda ya mun wasa, na rantse da Allah sai ya ga wasa sa wallahi.
Da ka tafi na ɗauka za ka kawo abinci ne.
Ni mutuwa na gani.
Kai da ba ku. Haba. Ai dole ne mutum ya gudu. Ai da ganin shi kasan zai Ai zai zubar da jini wa kuwa.
Ai bai da imani.
Bai dariya ko kaɗan kana ganin mutum.
Ai na san shi wancan.
Kai.
Wayi wayi, yanzu ka ji ana ruwan mutuwa, ruwan mutuwa, ruwan mutuwa. Dan da ka san Azra'ili ne ya sauka. Za mu tada gari, mu karar da gari, ni ke gaya ma wannan.
Ce akan
Kai ka san ko kai na sa za ka yi musu aiki. Wallahi ko yara na suka biyo layi, babu wani yaro da zai motsa.
Hanyar Ahlul ce ka biyo ita kwabin sai an Imam Hussein domin bin Allah kaga kansa shi a kasare. Kaga ko Imam Musa Kazim ya yi shekaru ne ɗaure. Ƙarshe guba suka bashi ya ci a kurkuku kwanansa ya ƙare. Ɗan uwa ka bi sannu sannu, rayuwar duniya akwai ban tsoro. Ita dai budurwar wawa ce, mai binta shi zai ƙwaro. Kar samar ta karkata ɗibe ka ta kai ka bin sahunan tsagiru. Wanda du ya bar daɗin duniya ya bi rabu shi zai gyaru. Gata idan yau kana da shi, gobe za ka iya rasa shi. Abokin da zai saka a hanyar banza ka dinga gudu.
Alama lafiya?
Ka nemi wanda ke son addini.
Dan Allah yana ka san shi ina ya je?
Yanzu yanzu na kai mota ta tafi.
Wa ina ya je?
Yanzu yanzu na suka tafi Zaria.
Duk mutum ya yi ado.
Zaria. In ce dai lafiya.
Lafiya kalau, ya je wajen karatun Hajjul Balaga.
Eh?